Ya kamata maza ku san wani abu. Mata suna son namijin da yake da abin da ake nufi a Turanci emotional unavailability, emotional control. Misali, kaman kuna tare da yarinyanka, kuna taɗi, sai kullum ka gani tana taɗi, sai ta ringa gaya maka cewa wallahi ita bata sani ba, sai a ringa yawan maza suna yawan kiranta, ko kuma in ta fita maza suna yawan tare ta, suna cewa suna son ta, suna aikowa gidansu. Karka ce tana baka labari ne fa, a'a, tana so ta sa ka ka zama ka ji wani iri a zuciyanka, wato kishinka ya tashi, saboda ta gane cewa kai kana son ta ne. Wani testing ne da mata suke yi, ka gane? To me ya kamata ka yi a lokacin da ka yi ka you don't give a damn. Kar ka nuna wai ka damu. In ka nuna, "Dan Allah ka gaskiya ni bana so kina magana da wayan nan fa, ya me kika ce musu?" Ta gane cewa kana kishi, to za ta ci gaba da yin da abin da take maka. Daman tana so ta gane me yake bata maka rai ne saboda ta ci gaba abin da take yi. To me ya kamata? You don't give a damn. Ka ce ko kai ma kai banza ma kai ma kaman baka san ma me take yi ba. Sai ta gama maganan, sai ka kawo wani magana kawai, wani labari, sai ka canja magana. Idan ta yi so ɗaya, ta yi so biyu, ta yi so uku, ka canja, ka nuna ma baka ma damu ba, to ba ta ƙara yi maka ba. Ta ce, "Kai, wannan namiji ne, wannan namiji ne wanda ma bai ma damu da wayansu ma suna existing, wayansu maza ba shi, yana da confidence, yana da jaruntaka." To mace tana son wannan, amma ba mai mutum mai nuna kishi ya nuna. Da zaran ka fara nuna cewa kai, tunda dai ta gaya maka tana tsayuwa da maza, maza suna tare da ka, nuna kamar ka damu kaza, to ta gane cewa kai ne ka fi son ta fiye da yake son ka, kuma kana da kishi, to za ta rabu da kai. Za ta koma wanda yake da emotional control, wanda yake iya controlling din emotion nasa. Kun gane maza? Watan har yanzu wayansu maza ba su fahimci mace ba. You understand? You understand? Ba su fahimci mace ba. Su mace suna ta fi respecting din namiji da yake da options. Ka gani? Idan kana tare da ita, ta gane cewa ita tana da options, shi yasa kullum za ka gani ka damu da ita, saboda za ka iya ta kaji call waiting, ka gane cewa tana da options, kuma kai ka san cewa especially tana da kyau, ba kai ɗaya bane abun. To da zaran ta gane cewa, you understand, kai ma abu ne take maka, kai ma ka ringa mata. Misali, kana tare da ita da ƙawayenta, sai ka barta kana magana da ƙawayenta, ita ma za ta yi kishi. Da su ma da gangan suke, ka gane? Suna so su saka kishi. Kai ma in ka sa ta kishi, za ta daina. Ka gane? Yawanci in kana so ka fahimci mace, abin da take yi, in ta ce, "Bari zan kira ka anjima," in ta yi kiran ka, kai ma in ka ce bari za ka iya ta yi da kai, za ta daina. You understand? You need to understand cewa mace ta iya creating drama, sun iya playing games a relationship. Idan kai ma kana.